A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Albarak TV. A darasin da ya gabata mun shi ne akai da za ka yi install na Notepad++ a wayar Android. Insha Allah kuma a wannan darasi za mu ci gaba da darussan mu na HTML. Za mu fara ne akan header tag. Amma kafin mu ci gaba da uwa, za su yi mu subscribe a wannan channel tawa mai albarka mai suna Albarak TV. Da Allah na mu subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar an ɗora, da kuma like idan ya burge ka. Kawai za mu je mu fara darasin namu. Wannan shine darasin da muka yi a farko. To, a yau insha Allah za mu shine akan header tag. To amma kafin mu ci gaba, ya kamata mu san header menene header. Header tag wani tag ne da ake amfani da shi wajen canza default na rubutu da HTML ya zo da shi. Wannan default ne, ma'ana rubutun da ya zo da shi a duk lokacin da ka runa HTML ɗinka, program ɗinka, za ka gan shi da wani rubutu wanda shi ne asalin wanda ya fito da shi. To idan ka so ka canza shi, za ka amfani da header tag. Kuma header tag ya kasu kashi shida ne, daga ɗaya zuwa shida. Na ɗaya ya fi na biyu, na biyu ya fi na uku, har zuwa shida. Yanzu za mu je sai mu fara shirin namu. Idan ka kira less than, sai ka kira sunan tag ɗinka. Za mu kira h1, shine header 1 kenan. Sai mu rufe shi, sai mu ce wannan shine header 1. Wannan shine header 1. Sai mu rufe header 1 ɗinmu da slash. Wannan slash ɗin shine zai sa ta gane cewa ka rufe shi. Sai mu zo mu save. To amma ɗan uwa, za ku iya dinga yin Control S, domin Control S save ne. Sai mu save, sai mu refresh. Ka gan shi, wannan shine header 1, wannan kuma shine default wanda HTML ya zo da shi, wannan kuma shine header 1. To yanzu idan muka yi copy ɗin shi, ka ce copy, kai paste, muka yi paste, muka yi paste, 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 sai mu yi save ko Control S, sai mu refresh. A gan shi, wannan shine header 1 gaba ɗaya girman sa ɗaya. Mesa? Saboda sai mun gaya ma browser cewa idan muka canza wannan muka ce 2, nan ne za ta gane cewa eh, wannan header 2 ne. Wannan kuma mu ce 3, wannan kuma mu ce 4, wannan kuma mu ce 5, wannan sai mu ce 6. Haka nan nan ma. Sai mu zo na shi ma. Sai mu yi save ko kuma Control S. Wannan shine header 1, wannan shine header 2, header 3, header 4, header 5, header 6. Wannan kuma shine default wanda ta zo da shi. Amma yanzu in ba ku wani misali, Idan muka ce gaba ɗayansu muka ɗebe su, muka shiga kaga wannan shine gabatarwa a HTML da CSS. Yana da kyau a ce mun bashi header 1 idan za mu saka shi a website ɗin. Sai ka zo ka ce ya kira h1 ɗinka. Sai ka kira h1 ɗinka, ka rufe shi kenan. Idan muka yi amfani da slash, sai mu shi kuma wannan za mu iya bashi header 1 ne, header 2 ko kuma header 3, amma bari mu bashi header 2, header 3. Wannan mun ba shi header 1, wannan mun ba shi header 3. Sai mu save ko kuma Control S. Sai mu zo mu refresh. Mun gani, gabatarwa a HTML da CSS. Wannan kuma mun ba shi header 3. To yanzu bari mu koma. Mai gabatarwa Mubarak Al-Mustapha. Shi kuma muna iya bashi header 2. Sai mu kira header 2. Sai mu sake kira header 2 ɗin, sai mu rufe, sai mu yi Control S. Sai mu zo mu refresh. Kun gani, gabatarwa a HTML da CSS, mai gabatarwa Mubarak Al-Mustapha. Menene programming language? Wannan header 1 ne, wannan header 2 ne, wannan header 3 ne, wannan kuma default ne. To haka ake amfani da su har zuwa 6, ko nawa kake so. Kuma a duk inda kake sa su, kake son sa su, komai tsawon rubutun da ka saka shi nan ka zo ƙarshe ka rufe, shikenan. Wannan shine header tag. Gaba a nan za mu dakata, sai fatan za a yi muna subscribe a wannan channel tamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, a huta lafiya.